بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci da muka tafi. Kamar yadda muka sani, kafin mu tafi hutun rabin lokaci, malam ya ɗauko mana bayani ne dangane da abin da ya shafi katangaicewar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam daga kafirci daga kuma shirka tun ma kafin annabtan Annabi sallallahu alaihi wasallam, balle kuma mu ce zuwa bayan annabtan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ɗauko bayani akan dalilai da suke gwada mana cewa tun kafin annabtan Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya katangaice shi, wanda a kai malam insha Allahu zai ɗora mana da abin da ya sawwaka na dalilai. Malam, bismillah.
To, bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Alam Usman, muna magana ne akan ismar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Allah ya bashi ta katanguwa daga aikin kafirci ko shirka tun kafin ma a yi masa annabta. Wannan abin da zan so in dora a kan shi bayan abubuwan da muka yi shine me? Akwai wata kissa ita ma da malaman dala'il suke kawowa, dala'il nubuwa kenan.
Na'am.
Domin waɗannan malaman suna ɗaya daga cikin mutanen da suka haɗo dukkan wani abu da yake nuni akan ismar Annabi Muhammad. Da Allah zai kasance ma mai nuni zuwa ga littattafansu ga mutumin da yake so ya faɗaɗa bincike.
Masha Allah. Lallai zai yi kyau kam, zai yi kyau sosai.
Yawwa, kamar Dala'ilun Nubuwa na Imam Abu Nu'aym al-Asfahani yana da babi guda da yayi akan abubuwan da suke nuni akan ismar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Na'am. Na'am.
Hakanan al-Imam al-Baihaqi, haka nan as-Suyuti a cikin al-Khasa'is al-Kubra, shi ma kowanne a cikin waɗannan aka koma za a ga babin da suka yi wanda duk suka kawo irin waɗannan abubuwan da suke nuni akan ismar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
To daga cikin abin da zan iya karowa shine ijma'in malamai, wanda shi ma ya kullu akan cewa malamai sun yi ittifaki cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai taɓa aikata kafirci ba tun kafin aiko shi, kuma bai taɓa aikata wani aiki na shirka ba tun kafin aiko shi, tun kafin a yi masa annabta.
To. Sallallahu alaihi wasallam. Lallai.
So ba sai bayan annabta ba.
Masha Allah.
Na daga cikin waɗanda suka kawo wannan shine Aljurjani a cikin at-ta'rifat ya nakalto wannan ijma'in.
Na'am. Aiwa, Imam. To.
Wani abu da yake cewa ammal kufuru, ya ce amma muna magana dangane da kafirci, ya ce fa ajma'atil umma ala ismatihim minhu qabla an-nubuwa. Yace al'umma gaba ɗaya sun yi ittifaki akan cewa annabawa katangaggu ne daga aikata aiki na kafirci qabla an-nubuwati wa ba'daha, kafin a yi musu annabta da kuma ba bayan annabta din.
To. Da kuma bayan an musu. To, lallai.
Ya ce wala khilafa li ahadin minhum fi dhalik, babu wani malami da yake da saɓani akan wannan fahimtar.
To.
Malamai kaf ɗinsu sun tafi akan cewa duk annabin da ka gani to bai taɓa yin shirka ba tun kafin a yi masa annabta.
Na'am.
Hakanan balantana kan bayan an masa annabta.
Sosai.
To haka nan
Wato abin dai bai tsaya ga kan Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wani ba annabi Allah subhanahu wataala ya tattala shi.
yawwa, yawwa, duk wani annabi, yawwa, dukkan wani annabi Allah ya tattale shi saboda wannan muhimmar.
Masha Allah. Na'am.
Kuma abin da zai nuna maka misali wannan shine, ka taɓa jin Qurayshawa sun wa manzon Allah gorin shirka?
Babu gaskiya. Babu gaskiya, ba su taɓa yin shi ba.
Eh, ai da a ce ya taɓa yin shirkar da sai sun faɗa.
Duk da sun ce abba da kai muke yi ba. Gaskiya dai kan babu.
Yawwa, da sai sun ce yanzu kuma shine za ka zo ka ce mana wani kaza kaza da sauransu bayan da can ɗin da kai muke yi.
Sosai, sosai, sosai. Sosai.
Da manzo sallama ya taɓa yin wani abu aiki na asha irin su shan giya su wasu abubuwa, wallahi ba za su ƙyale ba.
Ba da an goranta masa.
Ka duba sharrafa suke masa, sun ce mahaukaci, sun ce ɗan duba, sun ce waye, duk dai wani abu na ƙage, amma sun kasa.
Sosai, da sun goranta masa. Sosai. An dai nemi abin da aka nema ba a samu ba ne, shine ake jifan shi da wa'yancan ɗin.
Yawwa, yawwa, amma sun kasa su jefe shi da wani abu wanda yake na shirka ko kafirci.
To, lallai.
Tabbas ko da yayi to ko da kuɗi sai sun sayi wannan taska sun yaɗa ta.
Sosai ma kuwa.
Yawwa, yawwa, to wannan kenan.
Ba za su taɓa yin shiru ba.
To haka idan muka ƙara dubawa wannan ijma'i ɗin, malamai ko in ce banda Aljurjani, wasu malaman masu naƙalto abin da ya shafi ijma'in malamai ɗin akan wannan cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin wani aiki na kafirci ko shirka ba kafin annabta.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Yin shirka ba ko kafirci, na'am.
To la'alla kai tsaye duba saboda lokaci mu auka kan to bayan annabta fa Menene yake tabbatar da cewa manzon Allah bai taɓa yin aikin shirka ba?
Lalle. Sosai.
Shine duk da ban ga malamai sun kawo cikin littattafan da na leƙa ba, amma dai na tabbatar faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in asharakta la yahbatanna 'amaluka wa latakunanna min al-khasirin.
Na'am. La in ashrakta la yahbatanna amaluk. Subhanallah.
Dalili ne mai ƙarfi akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin shirka ba bayan annabta, domin Allah ya yi faɗi wannan shi ma kuma bai faru ba kamar yadda muka faɗa a wannan na baya.
Sosai. Na'am. Sosai, sosai.
Allah ya ce wa laqad uhiya ilayka, tabbas mun maka wahayi. Kaga wannan shi ma dalili ne akan sauran annabawa ko?
Sosai.
Sai ce wa ilal ladina min qablika, mun maka wahayi kuma haka nan mun yi wa waɗanda suka zo annabawa masu matsayi irin naka annabawa kafin ka.
Wa ila alladhina min qablika. Wa'inda suke gabaninka. Sosai.
Me muka faɗa muku gaba ɗaya? La'in asharakta, in ka sake ka haɗa Allah da wani cikin wannan abin da aka aiko ka izuwa da shi, aka aiko ka da shi izuwa mutanenka, la yahbatanna amaluka, wallahi aikinka kaf daga farkonsa sai ƙarshe sai ya rushe, sai ya lalace.
Zai rushe. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye.
Wala takunanna minal khasirin, kuma sai ka zama cikin me? Cikin mutanen da suke masu asara, masu taɓewa.
Masu hasara. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu.
To kaga wannan yake nuna cewa me? Yake nuna cewa tunda Allah bai lalata ayyukan annabawa ba, bima fihim rasuluna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cikin sunna akwai annabin mu, Allah bai taɓa lalata aikinsa ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Sosai.
Bal aikin annabi Muhammad ko da yaushe abin yabo ne a wurin Allah.
Sosai ma, sosai.
Wannan yake tabbatar da cewa manzon Allah sallama bai aikata wani aiki da kafirci ba bayan shi.
Ba su yi na shirka ko kafirci ba.
Huwa min babi aula, inda dai bai yi ba kafin annabta, wanda ba shi da wani abu da yake guiding ɗinsa na abin da Allah yake yi masa na wahayi, to abin ko rashin aikatawar shi bayan annabta shine shi ya fi cancanta.
Sosai. Bayan annabta shi ya fi cancanta. Sosai.
Yawwa, ala wasu ba. To banda wannan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala cikin suratul an'am can ƙarshe, Allah yana cewa qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin.
Wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Na'am.
Qul inna salati wa nusuki, ka gaya musu da sallata da duk wata ibadatawa. Ka gani? Inna salati wa nusuki, sai Allah ya ce mi wa mahyaya, da rayuwa ta ka kaf ɗinta, wa mamati da mutuwa ta lillahi rabbil alamin, da Allah ne.
Wa mahyaya wa mamati.
Sai ce la sharika lahu, Allah nan bai da wani abokin tarayya.
To, abokin tarayya.
Wa bidhalika umirtu, kuma kadaita Allah nan shine abin da aka umarci ni da shi.
Shi aka umarce ni da shi. Lallai.
Wa ana awwalul muslimina, kuma ni ne farkon masu miƙa wuya ga Allah. Ba zan taɓa haɗa Allah da wani ba, ba zan taɓa yin aikin da yake na shirka ba ne, ba zan taɓa yin aikin da yake na kafirci ba ne ba.
Lallai. Masha Allah.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya faɗa cikin suratul Najm, ma dalla sahibukum wa ma ghawa.
Wa ma gawa.
Wannan abokin naku, annabin nan da ya zo muku yake muku gargaɗi, ma dalla, bai taɓa ɓata ba, akan hanya yake madaidaiciya.
Bai ɓace ba. Na'am.
Wa ma gawa, haka nan kuma bai taɓa karkacewa daga kan turba ta gari ba. Maza asalama ba ɓatacce ba ne, bai taɓa kula, bai taɓa yin aikin wani abu wanda yake wato me wanda yake na ɓata ba ne ba.
Na'am. To.
Bal yana kan tafarki madaidaici. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim siratin lahi alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Annabi Muhammad yana kan tafarki madaidaici.
To. Malam, dangane da ayan nan da ka ambato, ma dalla sahibukum wa ma gawa. Ashe ba kamar yadda muke ji ake faɗa ko kuma mai littafin Minhajul Karama yake faɗa ba a cikin malaman 'yan Shi'a cewa wannan ayar ta sauka ne dangane da Annabi sallallahu alaihi wasallam ne lokacin da ya nuna yawaita son Sayyidina Ali da yake yi, don a kissar da ya kawo ya ce ainihin akwai wata zai tsage zai faɗo a cikin ɗaya daga cikin, ko kuma tauraro zai faɗo daga cikin ɗaya daga cikin 'yan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, a je a duba a ga wane ne. Da ana zuwa aka duba sai aka ga ya faɗo a gidan Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Shikenan sai daga cikin makusanta Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce masa gawaita ya Muhammad fi hubbi Ali, ka bata, ka nitsa cikin san Aliyu. Shine suke cewa wannan ayar ta sauka dangane da a kore wancan magana ne, ma dalla sahibukum wa ma gawa.
A ƙarya ne.
Me ingancin wannan magana wannan?
A wannan dama na ɗaya abin da ya kamata, ƙa'idar da muke so mu ba mutane shine duk inda aka ce wannan ɗan shi'a ne, to Imamu na Malik, Allah maɗaukakin sarki ya ji kansa, ya ce ba mutanen da suka kai su ƙarya, ba sa jin kunyar Allah wajen ƙarya da ƙage.
Na'am. Na'am. To, kage ce kawai wato. Subhanallah.
Yawwa, yawwa, saboda haka wannan ayar ba ta da alaƙa da wannan abin da suke faɗa.
Allah ka kiyashe mu.
Ka koma littattafan tafsiri, ba wani wanda zaka ji ya faɗi wannan.
Subhanallah. Lallai shi sa.
Ana magana ce kan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai taɓa kusanta wani abu na ɓata ba, kuma ba ɓatacce ba ne a komai. So ba akan magana Sayyidina Ali ake ba, ba akan magana Sayyidina Umar ake ba, ba akan magana Sayyidina Uthman ake ko wani ba.
Masha Allah. To.
Umuman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ɓatacce ba ne, ba kuma lalatacce ba ne, ba karkatacce ba ne ba.
Sosai. Masha Allah.
Yawwa.
Lallai shi sa na ga yani Sheikhul Islam ya kawo ta cikin littafin shi na Minhajus Sunna. Ya yi kace-kace da dalilansa da suka yi bayani akan
Yawwa, kaga yawwa, Minhajus Sunna, kaga ai warware dukkan wa'innan kulle-kullen da wannan shi makaryacin ya zo ya kukkulla ne, ya fata-fata da ita, wanda har yanzu suna jin wata irin guduma ce Sheikhul Islam ya doki tsakiyar kan shi an ci da ita.
wa'innan ƙarairayin da sosai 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 sosai. Ai kullum idan da zaka da an ce Sheikhul Islam, to dukkan wani ɗan Shi'a sai ya ji kamar misalin zuciyar shi ta yi rawa.
Gaskiya ne, sai ta ya kamanta dari ba.
To Allah ya yawaita mu da irin su a al'umma.
Allah ka kare mu. Ta amin ya Allah, amin ya rabbal alamin. To muna magana akan abin da ya shafi katanguwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ismarsa, dangane da abin da ya shafi wato kafirci da shirka bayan an masa annabta.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Kamar yadda muka kawo wa'incan misalan, duba da yadda lokaci galibi yake cin mana. To haka shi ma wannan la'alla za mu ji ijma'in malamai, su ma malamai a nan sun nakalto ijma'i cewa manzo sallama da sauran annabawa kakaf ɗinsu bayan Allah ya musu annabta babu wani annabi da aka taɓa samu ya aikata abin da yake kafirci ne ko shirka ne.
Lalle kam wannan ɗin ma. Na'am.
Daga cikin waɗanda suka nakalto ijma'in nan akwai Muhammad Ibn Umar Razi, wanda aka fi sani da Fakhruddin Razi, a cikin tafsirinsa.
To. Fakhruddin Razi. Malamin tafsiri.
Yawwa, malamin tafsiri, tafsirin Razi da ake a tafsirin Kabir.
Na'am.
So ya kawo wannan, yake cewa wa ajma'atul umma ala anna al-anbiya ma'sumuna 'anil kufri wal bid'ah.
To.
Yace annabawa kaf al'umma sun yi ittifaki cewa katangaggu ne daga aikata aikin shirka ko bid'a.
To, har da bid'a.
Har da bid'a.
Masha Allah.
Duk wani abu, ma'anar bid'a su kuma kaga fi haƙƙil anbiya shine kawo abin da Allah bai umarce su da shi ba.
Bai ce su yi ba, eh.
Yawwa, to ba sa yi. Da abin da ba sa ƙari, ba sa ruwansu, ba sa ƙari.
Ba sa ƙari akan abin da aka ce musu. Alhamdulillah.
Abin da Allah ya ce shi za su yi. To haka Sheikhul Islam shi ma ya Ibn Taymiyya shi ma ya kawo, ya zo a cikin Ismatul Anbiya, yake cewa fa fil jumla kullu ma yaqdahu fi nubuwatihim wa tablighihim anillahi ta'ala fahum muttafiquna ala tanzihihim anhu.
Masha Allah.
Gaba ɗaya in muka magana a dunkule, al'umma sun yi ittifaqi akan cewa annabawa tsarkakakku ne a cikin duk wani abu da zai kawo cikas, zai cikashe su a cikin abin da Allah ya umarce su da su isar da shi.
Na'am.
Hakanan su Amidi da sauransu.
To.
Saboda haka waɗanda suka samu saɓani a cikin waɗannan, ko suka zo saɓani suka faɗi suka ce annabawa sun aikata wasu ayyuka na shirka bayan annabta, wannan saɓani ne la yu'taddu bihi.
Lalle.
Suna ya cewa wa laysa kullu khilafin ja'a mu'tabaran illa khilafun lahu hazzun minan nazari.
Sosai, sosai.
Ba wai kowanne saɓani ba ne idan ya zo za ma ka tsaya kana kallon shi, malantana kai mai.
Za ma a kalle shi.
To wa'inda suka zo da wa'innan saɓanin irin su wasu fi'at, irin su 'yan Shi'a ɗin Rafida, irin su Azariqa, irin su Fadailiya da makamantansu, wa'inda suke ganin suke halatta wa annabawa yin aikin shirka ko kafirci bayan annabta.
Subhanallah. To. Wato a cikin musulmai masu akwai wanda suke ganin haka.
Sosai, sosai kuwa. To wannan bata ne wanda kamar yadda muka faɗa, in dai har annabawa za su zama katangaggu daga aikata aikin kafirci da shirka kafin Allah ya musu annabta ba tare da suna ɗauka wani wahayi daga Allah ba, to min babi aula kuwa a ce bayan sun san waye Allah kuma suna karɓar saƙo daga Allah, sun lokacin ne suka fi ƙara tsanar kafirci da shirka kuma suka fi ƙara nisa da shi.
Allah ya kiyashe mu. To. Min babu aula bayan annabta. Sosai. Sosai. Sosai.
Eh.
Kai malam, Allah ya saka da alkhairi da wannan irin baje koli da ka mana akan abin da ya shafi wannan gaba.
To amin ya rabbal alamin.
Ban sani ba, insha Allahu za mu iya tsallakawa zuwa gaba ta gaba wadda za ka yi mana bayani insha Allahu. Ta yiwu ƙila mu ce a gurguje saboda ganin lokacin ba mu san ko zai iya ba mu dama mu ƙare ba, abin da ya shafi katangaice Annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da abin da ya shafi ƙarya a magana ta yau da kullum.
To gaskiya ne, ita ma wannan wato Malam Usman gaba ce cewa kamar yadda malamai suka faɗa cewa Annabi alaihi salatu wassalam ma'asumi ne daga faɗan wani zance wanda yake ƙarya ne.
Domin sallallahu alaihi wasallam.
Idan muka koma sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ba mu ce komai ba ta ishe mu.
Sallallahu alaihi wasallam. Sosai, sosai. Ta ishe mu dalili sosai.
Ko ba mu ce komai ba, duk wanda yake karanta sirar manzon Allah, in dai ba zindiki ba ne shi, Ko kafiri, kai har kafirai sun tabbatar da cewa manzon Allah saduqul lahaja ne.
Har kafiran ma. Sosai.
Abin da zan iya tunowa wanne yake kai tsaye a wannan fagen, a wannan babin, shine hadisin Imam Bukhari radiyallahu anhu.
Radiyallahu.
Wato lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya saukar da faɗinsa, wa anzir ashiratakal aqrabin, kuma ka gargaɗi 'yan uwanka waɗanda suke na kusa-kusa da kai.
Ashirataka al-aqrabin.
Annabi alaihi salatu wassalam ya tara Qurayshawa, danginsa da sauran wato abin nan rassa na Qurayshawa gaba ɗaya.
Na'am.
Manzo sallama da ya tara su, ai yayi musu tambayoyi ko?
Sosai.
Manzo sallama yake cewa yanzu in tambaye ku mana. Suka ce ya mun jin ka ya Muhammad. Ya ce idan da zan ce muku ta bayan dutsen nan ga wasu rundunoni nan sun zo za su kawo muku farmaki, za ku yadda?
Rundunar yaƙi.
Me suka ce? Suka ce ma jarrabna alaika illa sidqa, a wata riwayar ko?
Alaika kadhiban. Sosai. Sosai.
Babu wani abu da muke wato muka taɓa jarrabarka a kan shi ko muka sani daga wurinka in ba gaskiya ba.
Gani daga wurinka sai gaskiya. Sosai.
So kenan me suke faɗa? Za mu yadda.
Sosai.
Za mu yadda.
Sosai.
Ma jarrabna alaika kadhiban, ba mu taɓa kama ka da ƙarya ba.
Sosai.
Duk abin da za ka faɗa in aka bi diddigin shi za a ga gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Wannan yaushe kenan?
Gaskiya. Kafin annabta.
Kafin annabta suke faɗan shi. Shi yasa in ka sake
Na'am.
komawa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa ashabihi wa sallam ya zo zai wannan da ake ginin Ka'aba, aina ma akwai wasu abubuwa guda biyu da suka faru.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Sosai suka faru lallai.
Na ɗaya shine lokacin da ka kalla Abu Talib, ai ya gaya manzon sallama yake cewa maimakon kai yanzu tunda kowa yana kusan tsirara tsirara kowa yake yawo, ka tuna yadda tarihi ya kawo.
Eh. Sosai. Sosai.
Maza sai ce masa ka cire mana, kana ɗaukar kwangirin yashi ko kwangirin abin nan ko dutse a kanka haka ba wani abu, ga kwarjallanka, ka cire shi ka naɗe ka ɗaure kai gammu, ka daina ci maka kai.
Haka. Sai ya naɗe ya yi gammo da shi. Allah sarki.
Maza asalama da ya yi trying ya naɗe wannan abin nan ɗin mai faɗuwa ya magshiyan, ya faɗi sumamme lokacin da ya yi ƙoƙarin ya yi al'aurarsa, sumamme manzon Allah ya faɗi, kamar yadda littattafan tarihi suka kawo.
Eh. Allah sarki. Allah sarki.
To daga wannan lokacin manzon Allah ba a sake ganin al'aurarsa ba, ba wanda ya sake ganin wani abu da yake kama da al'aurar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunda sai ya cire kayan nasa tukunna sannan zai naɗe.
Sallallahu alaihi wasallam. Balle a gani sosai.
Aiki ne na jahiliya. To sai Allah ya hana shi, nan ma ya katange shi. To haka kuma misali idan kalla a wannan lokacin din da ya zo suka zo suna saɓani wa zai sa dutse, wane ne wannan hajarul aswad, wa zai mai da shi.
Haka.
Manzo sallama da ya zo sai suka ce ja'ana al-amin, suka ce ga amintaccen mu nan ya zo.
Sosai. Lallai.
Mutum baya zama amin idan bai zama saduqul lahja ba.
Sosai kuwa.
To saboda haka su kansu a wannan lokacin tun daga jahiliya sun tabbatar da cewa me manzo Allah amintacce ne.
Amintacce ne. Lallai.
Sayyidatina Khadija radiyallahu anha, daga cikin abubuwan da ta gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai ta faɗa, take cewa innaka latasilur rahim wa tasduqul hadith.
Sallallahu alaihi wasallam. To.
Ko lokacin da aka fara masa wahayi ya dawo ya ce inni khashitu ala nafsi, a ruɗe ya ce Khadija, ya ce ina fa tsoron ni fa wani abu fa mara daɗi fa ya same ni.
Lallai. Sosai. Ya dawo a ruɗe haka. Sosai.
Kaga wajen natsar da shi da kwantar masa da hankali da ta yi, ai ta ce kalla, ta ce haba Muhammad, wallahi la yukhziyaka Allahu abadan.
Abadan.
Ta ce wallahi Allah ba zai taɓar da kai ba.
Na'am.
Sai ta fara gaya masa ɗabi'unsa, ta ce innaka latasilur rahim, kai fa mutum ne mai sada zumunci. Sai ta ce me wa tasduqul hadith, kana gaskiya a maganganunka.
Masha Allah.
To ita kanta sai dai tana Khadija me dalilin aurenta da shi?
Wannan dai gaskiyar da ta gani nashi da kuma riƙon amana.
Gaskiyar da ta gani daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sosai.
So manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mahfuz a cikin tun kafin annabta, ita ma wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kiyayayye ne, katangagge ne daga abin da yake ya shafi me, ya
Ya shafi wani rashin gaskiya a cikin.
shafi rashin gaskiya ko makamantansu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin ƙarya ba.
Kuma balma abin da zai ƙara ma jan hankali, ko da a zamanin nasu malam, in ka lura irin waɗannan halaye da annabi ya siffanta da shi, halaye ne na manyan mutane waɗanda ake ganin girman su.
Yawwa, halaye ne na manyan mutane. Ka duba yanzu wani abu da ya sake faɗo min a ingantaccen hadisin nan na Abu Sufyan wanda yake na Hirakal.
Sosai, sosai.
Kaga da suka je gurin Hirakal, mai Hirakal ya tambaye su?
Eh. Sosai, ya tambaye shi abubuwa har ma ya ce idan da ya zai iya yin ƙarya, da ya yi ƙarya don ya wannan.
Yawwa, yawwa, suka ya ce musu to Tambaye ku cikin abubuwan da ya tambaye su, ya ce in tambaye ka Abu Sufyan, tunda kai kafi kowa kusa da shi, ɗan uwanka ne, danginka ne na jini, kun taɓa kama shi da ƙarya?
To.
Sai suka ce ina, gaskiya baya ƙarya.
Ga lokacin Abu Sufyan bai musulunta ba kenan yake ba da wannan shaidar ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Abu Sufyan bai musulunta ba yake ba da wannan shaidar. Ya ce baya ƙarya.
Masha Allah.
Ya ce baya ƙarya. Sai ya ce ma kana liyatrukal kadhib, yake cewa alan nas fa yakdhib ala Allah.
Lalle kam.
Ya ce ba zai taɓa toyuwa a ce muku wai yaƙin ƙarya ga mutane, baya wa mutane ƙarya ba, ya zo kuma yi wa Allah.
Eh, kuma a ce zai ma Allah ƙarya. Gaskiya dai kan abin kan ba zai yiwu ba.
Ya ce to wannan shi ma la ya ta'atta, ba zai taɓa yiwuwa ba. Yawwa. So saboda haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah maɗaukakin sarki kamar yadda muka faɗa ya kare shi har a cikin maganganunsa da yake yi na yau da kullum baya ƙarya.
Na yau da kullum da mutane.
Kuma ko da wasa yake, a baya za ka iya tuna mun jawo hadisi manzo Allah yake cewa inni la aqulu illa haqqa.
Alhamdulillah. Sosai. Ilal haq. Na'am.
Suka ce manzo Allah to ai mukan yi wasa da kai, a ɗan yi zaulaya ka zaulaye mu zaulaye. Yace inni la aqulu illa haqqa.
Ko a wannan ɗin ne ma.
Ko fushi na yi, ko wasa nake, ko magana nake da gaske, to ku sani duk abin da na faɗa gaskiya ne.
Lalle. Allah sarki.
Yawwa, shi yasa har wasan manzon Allah da zaulayarsa a cikin yana yi ne a cikin abin da yake na gaskiya.
Sallallahu alaihi wasallam. A gaskiya ne. Sosai.
Kaga wanda za mu iya kawo misali a kan shi shine mai hadisin wannan wacce ya zaulaye ta wannan dattijuwa da take cewa manzon Allah ina so ka roƙa min Allah ya shiga aljanna, ya ce tsofaffi ba sa shiga aljanna.
Sosai, tsohuwa. Eh. Allah sarki.
Ka ce ta kama kuka.
Sosai.
Manzon sallama ya ce abin da muke nufi shine a sura irin taki ba za ki shiga aljanna ba, dole sai kun koma kawa'iba a turaba.
Allah sarki.
Eh,
Ita a tunaninta ne shi kenan? Ba ta Allah sarki.
yawwa, ita a tunaninta shi kenan. To kuma shi manzo sallama ba haka yake nufi ba, abin da yake nufi daban.
Haka dai.
Saboda haka manzo sallama katangagge ne daga barin ƙarya har a cikin al'amarin da ya shafi yau da kullum, balantana abin da ya shafi addini.
Na'am. Abin da ya shafi addini lalle in dai har ya kasance abin da ya shafi magana ta yau da kullum ma katangagge ne, to lalle fa abin da ya shafi addini shi ya fi ya cancanta ma katangagge ne akan hakan.
Eh, ƙwarai da gaske. Shi ya fi yawwa, yawwa. Kuma gashi can shi ma mun gabatar ya ce lan akziba ala Allah, duk abin da na gaya muku ku yi riƙo da shi, lan akziba ala Allah, ba na wa Allah ƙarya ko ba zan taɓa yi wa Allah ƙarya ba.
Lalle ne. Masha Allah.
Yawwa.
Allah ya saka da alkhairi malam da wannan bayani da ne.
Ta amin ya rabbal alamin.
Kuma ina ganin ban sani ba lokaci ba zai kai mu ba har mu ɗora zuwa ga ainihin gaba ta gaba.
Masha Allah.
Yanzu dai kawai sai dai malam, wani irin kira za a yi wa masu kallon mu da masu sauraron mu dangane da waɗannan abubuwa da ka ambato mana na ainihin matsayin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da irin riƙon da ya kamata mai da ita a cikin rabin minti ko kuma minti ɗaya.
To. To wallahi duk irin abubuwan da muke faɗowa yanzu dukkansu kamar yadda muke faɗa suna da alaƙa ne da tabbatar da matsayin sunnan manzon Allah.
Na'am.
Domin riƙo da ita shine riƙo da addini. Yadda da ita yadda da Allah ne, yana da alaƙa da kalmar shahada ka.
Na'am. Na'am.
Yin wasa da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan fagen wasa ne da kuma wasa da kwai akan kamfa da ake cewa.
To.
Saboda haka kiran da muke wa mutane shine wannan ba wani abu zai ƙara musu ba face me, face ƙara gaskata duk wani abu da ya zo ingantacce.
Na'am. Na'am.
Kawai abin da za su yi har yanzu shine su hari abin da yake ingantacce daga manzon Allah.
Na'am.
To inda aka ce wannan ya inganta daga Annabi Muhammad, to shi kenan.
Sallallahu alaihi wasallam. Shikenan mutum ya amfani da shi.
Yawwa, shi kenan. To su riko da shi gam.
Masha Allah.
Riko da wannan riko ne da addini, riko ne da abin da Allah maɗaukakin sarki ya umarni a yi riko da shi.
Allah ya saka da alkhairi malam da wannan ainihin khatima da kamana.
Amin ya rabbal alamin.
Masu kallon mu da masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan ainihin halka mu ta a wannan karatu na wannan sati. Insha Allahu a kasance tare da mu, malam zai dawo a wani lokaci nan gaba don ya ƙarasa mana a kan inda ya tsaya. Kafin wannan lokacin nake amfani da wannan dama a madadin malam da ya kasance tare da mu da sauran 'yan uwa da suke tare da mu a nan gurin ganin shirin nan ya kammala, muke muku sallama ainihin sai lokaci na gaba insha Allahu ku kasance tare da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لقد